To fa, da ƙarshe dai Yarima Bello ya dawo kuma sun haɗu da wato tsohuwar matarsa, wato Bintu. Sai dai ta bayyana masa kan cewa fa a yanzu an riga da an sa mata rana da wato Yarima, an sa mata rana da wato Sarki Sultan. Sai dai ya baya ya wato Prince Bello ya tambaye ta kan cewa wanda Sarki Sultan ɗin take magana a kai, inda ta faɗa masa kan cewa Sarki Sultan na Yamama, ɗan gidan Sarki Abdulaziz. Sai dai ya ce ba zai yiwu ba, dole sai an soke wannan aure. Inda ya je ya samu mahaifinta kuma ya bayyana masa kan cewa fa a yanzu ya dawo kuma zai komar da matarsa zuwa ga gidansa, don haka a soke wannan aure. Sai dai mahaifinta ya ce ya sani fa kan cewa baya magana biyu, don haka ba zai soke wannan baiko da aka ɗaura da aka sa ba da wato Sultan da kuma wato Bintu, domin ba shi ya mata auren dole ba. Bintu ce ta gani ta ce tana so, kuma haka za ta aure sa. Wannan ne yasa ya ce ya zama dole da ya bata ita. Duk da cewar ya mata tambayoyi kala-kala kan cewa tana son sa, kuma ta tabbatar masa da cewa tana son sa. Sai dai da muka koma ɓangaren Sarki Sultan, Sarki Sultan da ya samu labarin kan cewa fa a yanzu Prince Bello ya dawo, kuma ya san komai budget ɗinsa fa zai iya komawa baya. Wannan ne ya sa ya je ya samu mahaifin wato Bintu, ya faɗa masa kan cewa fa a yanzu wannan aure ya kamata a matso da shi kusa-kusa domin da a samu a ɗaura da wuri, baya son jinkiri. Duk da cewar bai bayyana musu kan cewa fa akan Prince Bello ya dawo bane yake so a ɗaura wannan aure. Sai dai mahaifinta ya faɗa masa kan cewa fa shi ba gaggawa yake ba, haƙiƙa ba zai ɗaura ‘yarsa aure ba har sai lokacin da aka sa na wannan aure ya cika. Sai dai wato Yarima wato Sultan, ganin kan cewa fa a yanzu mahaifin wato Bintu yana jayayya da shi, duk da cewar ‘yarsa yake aure fa, ya so ya wulaƙanta shi, amma daga ƙarshe fa mahaifin wato Bintu bai ba shi fuska ba. Hakan ne yasa ya ce to babu matsala, Allah ya kai mu lokacin. Sai dai ko bayan dawowar wato Prince Bello, inda ya je ya samu wato tsohuwar budurwar tasa, wato ko kuma mu ce muku tsohuwar matar tasa, wato Bintu, ya je ya faɗa mata kan cewa shin Bintu, da gaske ne abin da mahaifinki ya faɗa min kan cewa ke ce kika ce kina son wato Sarki Sultan? Da ta faɗa masa kan cewa haƙiƙa ita ce ta faɗa masa, amma ita ma kanta bata san sanda ta furta masa ba, kuma bata san sanda sansa ya shiga cikin zuciyarsa ba. Duk da cewar ta san ya san a rayuwa fa babu wanda take so illa shi, hakan ne yasa ta jure kyara da duka da ma sauran maganganu na mutane, ta ci gaba da zama da shi a cikin wannan gida. Amma daga ƙarshe kan cewa fa ya gudu ya bar ta kuma ya sake ta, wannan ne yasa ta daɗe ba ta yi aure ba. Daga ƙarshe kuma sai ga Sarki Sultan ya zo mata da maganar aure. Hakan ne yasa ta ce fa ita koma waye ta samu za ta iya aurensa. Sai dai ya mata wata babbar tambaya, inda ya tambaye ta kan cewa to a yanzu har yanzu kina kan bakarki za ki aure shi ko kuma za ki fasa ki zo mu ci gaba da rayuwarmu? Inda dai wato Bintu bata ba shi amsa ba, kasancewar ta san halin mahaifinta fa baya magana biyu kamar yacce ya faɗa a baya. Sai dai da muka koma ɓangaren mai martaba, mai martaba dai ya ce wa wato Prince Bello ya samu ya kwantar da hankalinsa, akwai mata kala-kala na 'ya'yan sarakai wanda suka fi Bintu, suka fi Fa'iza ma 'yarsa, ya kamata da ya je ya nemo su ya aura. Bai kamata a ce yana matsayin prince ba kuma yana shan wahala akan soyayya. Sai dai wato Prince Bello ya faɗa masa kan cewa shi fa ko 'yar sarkin duniya ce gaba ɗaya, shi ba za ta taɓa burge shi ba, wacce take burge shi ba ta wuce Bintu. Hakan ne yasa ya faɗa masa kan cewa fa a yanzu shi in dai bai auri Bintu ba, to babu wacce zai kuma dawo da shi ita cikin ɗakinsa. Duk da cewar ya samu labarin cewa fa Fa'iza a yanzu ta zama matar wato Sarki Sultan, hakan ne yasa ma Prince Bello ya ce ba na son da ya auri wato Bintu, domin na san zaman ba zai kyau ba, kuma wato Bintu za a cuta. Sai dai mai martaba ya faɗa masa kan cewa fa a yanzu sai dai ya haƙuri, kasancewar a yanzu haka ma magana auren wato ƙaninsa ake Ma'azzam, don ya kamata ma ya je ya gana da mahaifiyarsa domin ta faɗa masa shirye-shiryen da ake ciki, inda akwai wanda zai yi a ciki sai ya yi. Sai dai da ƙarshe ya faɗa masa kan cewa shi fa wannan aure bai shafe shi ba, na Ma'azzam, shi iya Ma'azzam ya shafa. Da ƙarshe dai wato mai martaba ya faɗa masa kan cewa bai isa ba, haƙiƙa wannan aure shi ko ya shafa, domin yana matsayin uba a gurin Ma'azzam, domin shi ne babban yayansa kuma ba shi da ɗan uwa wanda ya wuce Ma'azzam.
Ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan shiri da muka baku na wato Gidan Sarauta.